Ƙasar Amurka, ƙasar Japan da kuma ƙasar South Korea sun gudanar da wani babban atisayen haɗin gwiwar soji a yankin shugaban ƙasar South Korea, wato Kim Jong-un. Atisayen nasu dai ya biyo bayan jan kunnen da ƙasar Amerika ta ce tana yi wa shugaba Kim Jong-un na ƙasar Koriya ta Arewa, biyo bayan yin kunnen uwar shegu da dukan wasu rahotanni da suka gabatar a baya wanda yake hana ƙasar cusa kanta a yaƙin da yake ci gaba da gudana tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine. Turawan yamma dai, musamman sakatare janar na ƙungiyar NATO, ya sha tura gargaɗi cewa inda ya gargaɗi shugaban ƙasar China wato Xi akan cewa ya ja kunnen maƙocinsa biyo bayan katsalandan da yake yi a yaƙin da yake gudana a yankin nahiyar Turai tsakanin shugaba Putin da kuma shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky. Biyo bayan aikewa da rundunar wasu sojoji har mutum 10,000 da shugaba Kim Jong-un ya yi a yankin, inda suka ce hakan tamkar lakucewa yankin hanci ne, inda suka gargaɗi shugaban da cewa ya fita daga duk wata sabga da ta danganci yankin nahiyar Turai, idan ba haka ba idan ya sake suka sanyo kafarsu a nahiyar Asiya to babu wani abu da zai rage musu. To sai dai da alama gargaɗin fa bai shiga kunnen shugaban ƙasa Kim Jong-un ba, biyo bayan a baya-bayan nan ma ya amince da ƙara tura wasu rundunar sojojin zuwa yankin Rasha domin taimakawa shugaba Putin akan fafatawa yaƙi da yake gudana tsakanin Putin ɗin da ƙasar Ukraine. A baya-baya ma shugaba Trump ya sha gargaɗin shugaban na South Korea Kim Jong-un akan ya dakata da gwaje-gwajen manya-manyan makaman da yake yi a yankin, wanda ya ce hakan yana jefa yankin cikin barazana, amma duk lokacin da aka masa jan kunne akan gwajin makami to insha Allah sai ya gwada wanda ya fi shi ma ba da jimawa ba. Shirye-shiryen haɗin gwiwar atisayen fa ya haɗa da manya-manyan jami'an sojojin Amurka da wani rukuni wanda ake ce masa anti-nuclear bomb wanda za su iya farmakar makaman nukiliya da suke taskance a ƙasa. Ya biyo bayan jan kunne, yana a matsayin jan kunne da ƙasar Amurka ta ayyana a matsayin kasancewar ƙasar Japan babbar aminiyar ƙasar Amurka da kuma Koriya ta Kudu ita ma babbar aminiyar ƙasar Amurka, to dole su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin sun kakkaɓe dukkan wata barazana da ke a yankin. Sai dai shugaba Kim Jong-un an jiyo shi yana tattaunawa a lokacin da ministan harkokin wajen ƙasar Rasha ya kai masa ziyara a fadarsa, inda suka ayyana cewa gwaje-gwajen makamin yana bisa doka kuma wajibi ne su yi domin kauda barazanar sojojin ƙasar Amerika wanda suke yin kaka gida a yankin ƙasar Japan da kuma Koriya ta Kudu. Sai dai ƙasar ta Rasha fa ta fito ta goyi bayan shirin na Koriya ta Kudu ta Arewa ta Kim Jong-un 100%, inda suka ce wannan atisaye ma yana alamta cewa ci gaban da ake samu akan ƙere-ƙeren makaman ƙasar Koriya ta Arewa, inda suka ce gwajin ma zai taimaka injiniyoyin da suke da fasahar samar da waɗannan makamai ƙarin ƙwarin gwiwa biyo bayan tabbatar da nasararsu ga makaman da suke ƙerawa. Sai dai ƙasar ta Amerika da ƙawayenta sun yi watsi da kalaman na ƙasar Rasha da kuma Koriya ta Arewa, inda suka ce ba kuma ba ne ba face barazana da kuma sanya yankin nasu a cikin hatsari, inda suka ce za su duk mai yiwuwa don ganin sun kauda barazanar shugaba Kim Jong-un wanda yake yi na gwaje-gwajen manyan makamai a yankin. Sai dai a baya-bayan nan shugaban ya fito ya alamta cewa lokacin da mutum ya naɗe hannunsa ga barin shirye-shiryen yaƙi, to a lokacin ƙasashe ke ganin suna da damar da za su murƙushe shi, inda ya ce shi a koyaushe cikin shirin yaƙi yake yi kuma ba zai taɓa dainawa ko kuma ya janye ba, inda ya shawarci ma ƙasar Iran akan cewa kar ta sake ta miƙa wuya ga shirin Turawan yamma, inda ya tabbatar da cewa zai duk mai yiwuwa gurin ya taimaka mata matuƙar ƙasar Isra'ila ta sake ta karya dokar tsagaita wutar da suke tsakaninsu a yanzu. In ba ku manta ba, a baya-baya ministan tsaron ƙasar Rasha ya bayyana cewa a kowane lokaci manya-manyan ƙawayen ƙasar Iran suna da burin taimaka mata da haɗaɗɗiyar nukiliya domin yin safararta a kawo ta cikin ƙasar Iran. To ya tabbata cewa shugaban ƙasar Koriya ta Arewa wato Kim Jong-un shine ya wannan tayin cewa zai kai makamin nukiliya zuwa ƙasar Iran matuƙar Iran ɗin ta buƙaci haka. Kuma zai aiwatar da hakan ne domin ganin ya raba gardamar shirye-shiryen Turawa na ganin cewa sun hana ƙasar Iran mallakar makamin nukiliyar da take burin haɗawa, inda ya ce a shirye yake ma domin ya tura makamin nukiliyar matuƙar hakan zai raba rigima da kawo maslaha rikicin da ya dabaibaye yankin kuma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ni ne naku mai gabatarwa Sadiq Mahabir, Arewa Presenter.